Take malam ya ce na bayar a yi. Akwai Alhaji Abdulkadir mai gashin kunni, Allah ya ji kansa, yana ta tana ta sadaka abin nan wakafi da gina makarantu da masallatai. Ai ina zuwa aka haɗa abin gamo da sa'a, na ce mai ga waje da malam ya bayar a yi masallaci. Ina faɗa masa ya kwata su kamar gobarar daji, fa ya gina masallaci. To kuma ban ma dawo da karatun cikin gumba, dawo zamana kuma ya dawo nan. Ban taɓa karatu a cikinsa ba shi masallacin, sai dai sadaka jariyar da ni na yi ta musabbabin gina shi. To abin sha'awar ina ta faɗa muku wannan abu, kun ga mallam ya ɗauki a wannan zaure ya ci ya ban mai da shi masallaci. Na kuma zuwa na ce sai kuma yanka gidan ya bani a masallaci, kuma cewa ya bayar aka yi masallaci. Ya dawo nan ofis ɗinsa da yake zuwa ya rubutu, sai kuma na zo ce da malam kafin ofis ɗin nan kufan da yake shine jikin gidana, sai na je na ce da malam wannan kufan aji na jikin gidana ina son a ban shi in yi masallaci. Babu wata inda inda malam ce na baka. Sai Allah da ikon muna ta tunanin ya za a yi a gina. A radda malam ce ya bayar din, sai Allah ya ka Alhaji Hassan al-Basri. Sai nake gaya masa ai ga abin da malam ya na bajinta, wannan aji ya ce ai masallaci, sai ce ni kuma zan gina. Da ya zo aka fara aiki, na je ne gaya malam ne mai albishir an samu mai gina gu. Sai dai kuma ana ta maganar masallacin ba zai girma ba, zai zama kankani. Amma fa ina jin nauyi saboda lokacin ga teburin malam, ga kujerunsa, ga ɗan firinjinsa, ga nan yake zuwa gana da baki. Amma ba inda za ta yi mu ƙara masallacin sai dai fa a shigo da ofis ɗin. To saboda lokacin da ƙuruciya ba abubuwan gadangadan sai ka tunkare su. Haka na kuma tunkaran malam kai na tsaye, na ce akaram kumullahu, na kuma zuwa neman wata alfarmar. Ce ta me kuma? Na ce masallacin na an samu mai ginawa, sai dai zai zama kankani, inda za a amince ofis ɗin nan sai mu shigo da shi ciki. Wallahi radda nake cewa zan je in tambayo malam a rushe ofis ɗin nan, akwai waɗanda da suka ji na dawo da cewa ya yadda, sannan suka yadda hankali na rasu, zato suke yi hauka na je na yi, suna jiran da yadda za a karki in je in ce ya ba da wannan, ya ba da wannan, kuma na je na ce ofis ɗin da yake ciki shi ma. Sai suka gani na fito ina ta fara'a, na ce na je malam ya ce ya yi izini a rushe ofis a yi masallaci. Ga ofis ɗin nan, ga shi nan, daga kan al'amudin nan zuwa nan shine ofis ɗin. Jama'a aka rushe shi, yau ga mu a ciki. Sai aka zo matsalar bagun alwala, ba farfajiya, ya zama tsakiyar gini. Na je na ce da malam ina neman izinin ɗaya ajin da yake gefe a yi alwala. Malam ya ce je ka yi. Gashi nan an yi gun alwalan. To kuma bayan nan sai Allah kuma kimsa min batun cewa a yi makaranta. Amma ni abin da nake ta so kullum abu mai malam ya mai zan ƙara. Sai na ce a nan zan tsafa in gina wata a matawa wadda ƙari ce a kan ta malam. To ita ce wannan da kuka gani. Eh, in kun duba cikin muƙaddima za ku ga tarihin ginin zai da na kilomita 7,000 a ƙar, mana a mota ba a jirgin sama. Aka samu masu wayoyin nan a taimaka mana tarihin da na yi ɗin nan mai yawa, to a kanta ne wannan ƙarama alƙiyamar ratsa sahara Bilma tun daga Kano har Ɗarabulus, sai da ta kai ga mun fito da jaki a rijiya mun sha ruwan.